Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Yan uwa musulmai, wannan faɗakarwa ce da ta shahi wata matsala mai girma kuma mai nauyi sosan gaske. Darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam da matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ɗaukakar Annabi sallallahu alaihi wasallama abu ce take sananna kuma tabbatacciya, wanda malaman musulunci gaba ɗaya sun yi ittifaki kan cewa cin mutuncin Annabi alaihi salatu wassalam ko zagin Annabi alaihi salatu wassalam wannan kafirci ne. Wannan kafirci ne, kafirci ne, kafirci ne. Ko da mutum yana musulmi ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ya warware musulunci shi kenan, ya yi ridda. Wannan kenan. Sannan abu na biyu, hukuncin wanda duk ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama shine hukuncin kisa ne akan shi. Wannan malaman musulunci sun yi ijma'i akan wannan, ba saɓani. Al-Imam Ishaq ibn Rahuya ya tabbatar da wannan ijma'in. Ibn al-Munzir ya nakalci wannan ijma'i. Haka al-Imam al-Khattabi ya nakalci wannan ijma'i. Malamai na mazhabobi daban-daban sun hakaito wannan ijma'i, wanda kuma abu ne sananne a wajen malamai. Sannan abu na biyu, abu na uku kai, ‘yan uwa musulmai, wannan hukuncin kisa ɗin abu ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya saka shi ne a hannun shugabanni, wanda wannan shi ma da ijma'in malamai ko saɓani babu, tsayar da haddi tun daga abin da ya shahi haddi na ridda, haddi na zina, haddi na sata, haddi na zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran dukkan haddodi wanda akwai a musulunci, to shugaba shi ke tsayar da su. Idan an ce ga wani yayi zina, shugaba ne zai ɗauki wannan nauyin yi mai haddi bulala 100, bayan an yi bincike an tabbatar da yana da hankali, shaidu sun tabbata. In ya taɓa aure, bayan bincike ya tabbatar da eh, zinar ta tabbata, a jihi shi ya mutu. Idan mutum ya yi sata, bayan an tabbatar da sharuɗan sun cika, sai a zartar da hukunci a kan shi. Al'imam al-Qurtubi rahimahullah a cikin tafsirin shi ya naƙalto ijma'in malamai cewa ko saɓani babu, tsayar da haddi ba aiki ba ne na ɗaiɗaikun mutane, wa inna ma aiki ne na shugaban musulmai ko wakilan shi da yake naɗawa. Haka Ibn Rushd rahimahullah shi ma ya naƙalto wannan ijma'i. Ko da nan ka sauko ka zo a ƙasa-ƙasa, al-Mawsu'atul Kuwaitiyya, a wurare daban-daban cikin littafin al-Mawsu'atul Kuwaitiyya sun naƙalto ittifaƙin malamai da ijma'in su kan cewa iqamatul hudud haqqun lil Imam, tsayar da haddi haƙƙi ne na shugaba, haƙƙi ne wanda yake na ainihin shugaba. Saboda yawa musulmai, idan aka bar dokar tsayar da haddi a ɗaiɗaikun hannun mutane, to wannan zai kawo mai, zai kawo ruɗani, zai kawo tashin hankali, zai kawo fitina. Dan idan aka tugumi mutum cewa ya aikata laifi kaza, to na ɗaya ana buƙatar a tabbatar da laifin. Na biyu, bayan laihin ya tabbata sai a tsayar da haddin. To kenan idan muka buɗe ƙofa muka ce kowa na iya tsayar da haddi, wani zai iya yi ma wani ƙazafi, kafin a ankara gama garin mutane har sun kashe shi.
Misali, wani zai iya zargin wani da zina, kayan a ankara in yana da aure an jihe, sai daga baya gane ashe kazahi ne akai mai. Ba mamaki idan mutum baya da tsoron Allah, idan kai da shi fitina ta haɗa ka da shi, yayi kururuwa, yayi kuwa, ya ce ya jama'a wani ya zagi annabi, kayan ankara an kashe ka, sai daga baya a fahimci ƙarya ne. To dan musulunci bai son a buɗe wannan ƙofar, sai ya tsara komai, ya baiwa jagorori suke kula da wannan haƙƙin. Idan mutum ya taɓa annabi sallallahu alaihi wasallam, ko mutum ya yi zina, ko ya yi sata, ko ya yi wani abu da cikin ababen da musulunci ya ɗora haddi, wajibi ne, tilas, farilla ne, dole ne akan shugabanni su tsayar da hukuncin Allah akan mutumin. Wannan wajibi ne akan su. Idan ba su tsayar da wannan hukuncin Allah a kansu ba, gobe kiyama za su yi bayani a gaban Allah. Amma ni da kai da ɗaiɗaikun mutane, wannan ba aikinmu ba ne. Misali, da za a samu shugabanni, in mutum kamar yadda ake samu da yawa yau haddodi na musulunci, kamar haddin sata, haddin zina, haddin kisa da sauransu, da yawa wanda ke aikata su ba a tsayar musu da haddin musulunci. To da ni da kai ba mu Allah ba zai tambaye mu ba. Ba za mu yi kuma mu ce a'a, tun da shi shugaba baya tsayar da doka, to rashin tsayar da dokar shi mu ya ba mu dama mu tsayar da ita da kanmu. Hakikatan jama'a, wannan kuskure. Ba kai ba Allah zai tambaya, shi Allah zai tambaya. Abin da ya shahi taba annabi sallallahu alaihi wasallama abu ne wanda yana so sa musulmi duk mai imani rai. Abin da ya shahi taka dokokin Allah zai taba ma duk musulmi mai imani, zai so sa maka rai. To amma musuluncin nan da kake kishi, da kake ƙauna, to ya tsayar maka da ka'idodi, komai ya tsara shi yadda ya kamata, da haka sai ka bi wannan tsarin. Daga cikin wanda suke ganin cewa idan misali an zagi annabi sallallahu alaihi wasallama, mutum ya ɗaukar doka da hannu, sai suka kawo hadisi na al-Imam Abu Dawud wanda yake cikin As-Sunan, cewa wani makahu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da wata kuyanga, wata baiwa, tana shiga haƙƙin Annabi, tana zagin Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana tsawatar mata amma bata shi ba. Rannan kawai sai ya samu sa'arta, ya burma mata wani makami, sai ya kashe ta. Daga baya, bayan labari ya iso ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, aka bincika, ya tashi ya bayyana da cewa shine ya kashe ta, ko abin nan din shi ce, ko yangar shi ce. Annabi ya ce ya shaidar da mutane cewa jininta hadrun, wato jininta ya tafi a banza. To a nan sai waɗansu su ce to ai wannan bai bari Annabi ya tsayar da haddi da kanshi ba, shi ɗin shi ne ya tsayar da haddi a kai. To yan uwa musulmai, matsalar mutanenmu shine sukan fahimci hadisai ne so da dama, ko dai da son zuciya, ko da ra'ayi, ko a gaban kanka. Malaman musulunci kakaf sun yi ijma'i akan cewa mai mutum baya ɗaukar haddi da kanshi. Bal al-Imamu Ahmad a cikin Usulus Sunna, wanda yana bayanin aqidar Ahlus Sunnati wal Jama'a ne, sai da ya kawo wannan matsala cewa tsayar da haddi da tsayar da jihadi da sauransu, wannan haƙƙi ne na shugaba, wanda waɗannan matsaloli su da dama inda aka yi sani da saba ma shari'a akai su ne khawarij. Al-Imam Ahmad sai da ya kawo wannan. Sannan ba za ta yi wa malamai su yi ijma'i akan mas'ala kuma ya zamanto sun saba ma hadisin Annabi, wannan ba zai yi ba. Shi yasa wannan hadisin da mutum zai koma ma As-Sarimul Maslul na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, zai ga maganganun da malamai suka ka akan hadisin. Da haka malamai, wannan hadisi akwai malamai da suka ɗauke shi akan cewa wannan mutumiyar da ya kashe ta saboda baiwar shi ce, baiwarka kuma kana da ‘yancin tsayar da haddi a kanta. Hadisi ya tabbata a Bukhari da Muslim cewa Annabi ya ga cewa idan mutum kuyangar shi ta yi zina, ya zane ta. Wanda kaga haddin zina, kuyangarka an baka dama kenan. An fahimta? Shi yasa da yawa daga cikin malamai, duk da akwai tattaunawa asuli tsakanin su malamai, Shin baiwarka iyakacin wani haddi ne kake tsayar da ita, hadda abin da ya shafi kisa ko abin da ya shafi bulala ne da ladabtarwa da sauransu? To da haka wasu malamai suka ɗauki wannan hadisi kan cewa tunda kuyangar shi ce, to kuyangar ka kana da yancin ka tsayar da haddi a kanta. Da haka wannan ya shiga a wannan babin ne. Waɗansu malamai suka ce a wannan ya shiga babin al-iftiyat alal Imam ne. Me al-iftiyat alal Imam? Shine mutum shugaba ya kamata ya tsayu da wani aiki, sai a samu mutum ya yi kuskuren shiga gaban shugaba wajen aikata aikin. Lokacin da labari ya iso ga shugaba, sai zamanto kuma ya maka afuwa. Da haka sai malamai da suka sai akan wannan sai su ce asali wannan hadisin baya nuna cewa wannan mutum yana da wannan haƙƙin, sai dai ya riga yayi. To kuma wane ne shugaban? Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, sai zamanto annabi ya yafi mishi. Kenan da za a samu wani ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallam, to sai zamanto maimakon a bari hukuma ta tsayar da haddi a kai, sai aka samu wani ya yi kuskuren ya je ya tsayar da haddin da kanshi tare da cewa bai yi daidai ba. To sai shugaba daga baya ya ce to lura da laifin wancan na tsokano fitina da kuma zagin annabi sallallahu alaihi wasallama da hargitsa kwanciyar hankalin mutane, sai ce wanda ya aikata wannan aikin ya yafe mishi. To sai su ce wannan aikin da wannan sahabin yayi ya shiga ne a wannan babin, amma asali ba haƙƙin shi ba ne ya tsayar da shi wannan haddi din. An fahimta? Sai asari da ake kana Abdullahi Ibn Umar, wanda asali a cikin asarin akwai majhuli, wanda ake cewa Abdullahi Ibn Umar bayan ya huce ko ya zo ya huce ne ake ce mishi wani ya zagi annabi, yake cewa inda ya ji shi da ya kashe shi. Asalin isnadin shi akwai rajuli majhuli a ciki, akwai rajul, akwai mutumin da yake majhuli ne, ba a gaye shi ba, a gai ko wane ne ba, ballan a san amintacce ne za a karɓi hadisin shi ko ba za a ainihin karɓi hadisin shi. Sannan hawar kan wannan hadisi na wannan makahon, malamai suna da wasu maganganun da ba wannan ba, wanda dai a dunkula abin da nake so in nuna, kawo hujja da wannan hadisi domin baiwa mutane damar su ɗauki makami da su, to wannan gaskiya kuskure ne, saboda kamar an buɗe wata ƙofa ce. Tana iya yiwuwa tabbas mutumin ya zagi annabi, ba mamaki al'ummar mu akwai marasa ji tsoron Allah, kamar yadda za a iya samu wanda zai yi wani kasahi da wannan saboda dan ya cimma wata manufar shi. To shi yasa kuka ga babin jini, zubar da jini ko kuma babin karɓan dukiya da sauransu, duka shari'ar musulunci sai ta sa a hannun shugabanni. Idan abu ya taso sai su yi bincike, idan lahi ya tabbata gashi da hujjoji, to sai a tsayar da haddin Allah akan mutum. Baya halatta kuma a bar haddi ya salwanta, baya halatta a bar haddi ya salwanta. Amma kasancewar da za a samu wani daga cikin shugabanni ya kamata ya tsayar da haddin bai tsayar ba, to ni Allah ba zai tambaye ni ba, shi Allah zai tambaya, shi Allah zai tambaya. Kuskure ne gare ni ni kuma in ce na ɗauki matsayin shi tunda shi ya kasa ɗauka, wanda wannan zai buɗe ƙofa ta wani sharri shi ba. Na mai uwa, akwai tambihi, wato faɗakarwa game da asari na Ibn Umar da na yi magana a kai, wanda nake cewa ko wani rajul majhul a ciki. Wannan wahami ne, wato akwai cikin isnadin akwai wani rajul wanda yake mubham, saboda ba a faɗi sunan shi ba ne. Wa mubhamun ma fihi rawin lam yusam, wallahu a'lam.